Barakatuh. To alhamdulillah, yan uwa sadatul kirami, ina taya ku murna, ina taya kaina murna da Allah ya ba mu dama muka zama a cikin al'ummar Annabi Muhammadu. A wannan maudu'i da aka bani, hakikar san Annabi da fifikonsa, wannan wani abu ne wanda yake ba zai yi ba a wajen ɗan ƙaramin ƙolo kamata, sai dai cikin fadala Allah muna neman ya yassare mana faɗin abin da yake shine daidai. Wato ‘yan uwa, godiyar da na ce mu yi wa Allah shine da ya yi mu a wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Da Allah ya ga dama zai yi mu can cikin su Ƙabila da Habila su wuce, ko a yi mu kafin Nuhu a wuce, ko a yi mu cikin wasu al'ummatan da ba na Annabi Muhammadu ba. Amma Allah ya mana baiwa muka shiga cikin wannan al'umma wadda Allah da kansa yake ce mana kuntum khaira ummati ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Mun gode wa Allah. To kasantuwar mu cikin wannan al'umma, ashe kam in muka yi duba da irin yadda Allah ya zaɓe mu muka fifita, ko iya wannan kuntum khaira ummatin, to wanda ya sabbaba mana zama khaira ummatin din ya kamata mai murna da samunsa a mafi wajibin bigire ma, tunda halal ne da abin da ka samu ka haɗa mutane kai murna, kai walima, aure, haihuwa, muƙami, mota, gida, wannan halal ne. To duk abin da bawa kam ya samu ai bai kai Annabi Muhammadu ba. Za mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tattauna yaya san Annabi ya kamata ya zama. Wato in mun gane irin yadda ko muƙamin ko kuma irin abin da muka samu a sababinsa, wannan zai ƙara mana himma da zauƙi a cikin yaya za mu yi mu so shi sama da komai. Kamar yadda malam da ya gabata yake magana, soyayyar Annabi Muhammadu, wato a nakan ƙara jan hankalinmu. Ina son Annabi Muhammadu, eh, ina son Annabi Muhammadu, kana son Annabi Muhammadu, amma mai Allah ya ce da kai ka yi a fagen soyayya? Mai Annabi Muhammadu ya ce ka yi a fagen soyayya? Shi ne abin da ya kamata kai tunani don ka ga karista. Abin da Allah ya ce, sai da ya lissafa abu kusan 7 zuwa 8 waɗanda su ne suke ɗauke hankalin dukkanin bawa. Ya ce to in ka so su sama da Allah da Annabi ka jira. Ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, sai Allah ya ce ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Ashe kam in muka auna wannan ayar, ba ina son Annabi Muhammadu ka biya ba ne, ka fifita san Annabi sama da kowa da komai shine biya. Kullum in ka ai ka san dai ba abin da yafi iyaye, yaya, mata, yan uwa, jama'a, kuɗin da ka tara a akawun ɗinka, kasuwarka ko aikinka na banki ko kuma na gwamnati, ko kuma gidajen da aka gina masu dogayen katangu, in su kuka fi so in ji Allah sama da Allah da Annabi Muhammadu. Kuna ji na yan uwa? In su muka fi so sama da Allah da Annabi Muhammadu, to Allah ya ce fatarabbasu, to ku saurare ni. Me Allah zai kawo azaba? A ƙarshe ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah bai shiryar mutanen da suke fasikai. Ya ƴan uwa, shin muna ɗaukar zukatanmu koyaushe mu ɗora su a skeli mu tabbata mun fi san Annabi sama da kowa?
Imani, yaya zuciyarka ke da annabi? Soyayyar annabi ya ce la yu'minu ahadukum, ko? Amma malamanmu na fassara suna cewa imani bai cika ba yayin da annabi ya ce la. Abin da nake son in kira mu a kai shine in aka ce la yu'minu ahadukum sai aka ce imani bai cika ba, sai ka ji kamar da sauƙi. Annabi la ya ce, kuma ya san yadda zai iya ce la ya timmu. Haka ne? Ya san yadda zai ce la ya timmu imanu kaza kaza kaza, amma ya ce la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayan ku bai zai wa to, amma latin da annabi korewa ne. Wala Allah malaman fassara magabatan mu sun bi wani dogon kwatance saboda layu a hadisai da suka zo da layu na ahadukum suna da yawa, ko? Hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To annabi ya ce imanin ɗayan ko ɗayan ku ba shi da imani har sai ya so ni sama da iyayensa da ƴaƴansa da mutane baki ɗaya. A hadisin Umar radiyallahu anhu, wata rana annabi ya riƙo hannunsa suna tafiya, sai Sayyidina Umar ya ji daɗi ga annabi ya riƙe hannunsa suna tafiya, sai ce wallahi ya Rasulallah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati bayna jambayya. Sai ce la wallahi ya Umar, wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min nafsi, hatta akuna ahabbu ilayhi min nafsi. Wallahi Umar, annabi Umar ya ce wallahi manzan Allah ina son ka sama da komai da kowa banda ran da take ƙarƙashin ƙirjina. Ya ce la Umar, wallahi ba haka ba ne, na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, ɗayan ku bai da imani sai ya so ni sama da ransa. Min nafsi ana a'a ransa ya zama za ka iya ajiye ranka akan annabi. Shi albaza zai na cewa fadaina bil arwahi, da a ce rayukan mu ma za su fanci annabin, to ai da sai mu fansa rayukan namu ma in an naɗa duka ba za su fanshi ɗaya bisa miliyan ba. Shin kana ji yanzu a ranka cewa za ka iya ajiye ranka a kan annabi? Wannan shine abin da fa ake nema ɗan uwa. Wannan shine mazhabin sahabban annabi Muhammadu. Sun yi haka irga. Yaya kuke da annabi? Idan har sai na Umar annabi ya ce masa imanin ka baka da imani in baka fi so na sama da ranka ba. Nan take kuma sai na Umar ya canza giya ya ce to wallahi al'an, wallahi ya Rasulullahi, la anta ilai al'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta an-nafsu allati bayna jambai. Yace al'an ya Umar, wallahi manzon Allah yanzu na fi son ka sama da komai da kowa har ran da yake ƙarƙashin kirjina. Sannan annabi ce to yanzu imanin ka ya cika. Ƴan uwa, abin da ya kamata mu tuna wannan fa da yake maganar Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ne mu suwaye in a haƙƙin Sayyidina Umar annabi ce mai wallahi baka da imani sai ka so da sama da ranka. To mu kuma suwaye? Mu kuma suwaye? Kana ji hijira ba za a yi, annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo za su haura kogon tare suka kawo da sayyidina Abubakar, amma sai da ya goya ya ce ya Rasulullah bara an ɗauke kan haura da kai. Wanda ya je ya san daga ƙasa zuwa sama nisan gun. Haka sai na Abubakar ya ɗau manzan Allah a bayan shi ya haura da shi. Suka zo bakin kogon za su shiga, ce tsaya ya Rasulullahi, bara in fara shiga, in akwai cinyau ya fara cinye ni kai ka tsira. Yan uwa kuna ji? Ya shiga yana lalubawa yana lalubawa, duk inda ya ji ƙofa sai ya yage tufa, ba riga ba ce ba kun san lokacin ko?
Mayafi ake da kwarjalla, sai ya yaga sai ya toshe, sai ya yaga ya toshe. Sai da ya ji ya gama lalaba kowace ƙofa, tun da daddare ne ya je ya toshe ta kada wani abu ya zo ya cuci annabi. Shi ya fara shiga ya ajiye ransa, ga sai na Ali can kuma ya ba da ransa a kan shimfiɗa. Shin muna jin mu yanzu haka muke tsakaninmu da annabi? Ga fa mutanen a ƙofar gida suna jiran wai bara lokaci da za a yi mu shiga ɗakin nan ko mu shiga gidan nan mu sare shi. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai na Ali kwanta. Bai ji ba zan iya ba, bai ji zan juya ba, ko bai ji ko kwanto ba. Da aka tambaye shi ma ya ce wallahi ba ranar da na yi bacci mafi daɗi irin wannan ranar.
Subhanallah.
Annabi ya fita yana barbaɗa musu ƙasa ko yana karanta musu wannan sura, wannan aya ta cikin suratu Yasin.
Ja'alna.
Sai na Abubakar shi kuma ya shiga ya toshe dan Allah ya jarraba, ya jarraba. Kakka ce wai in ka taho kuma ai daɗi za ka ji, a'a, in ka taho sai an sa ka a sikeli. Ko maulana, sai an sa ka a sikeli. Imani, ai imani ba a ɗaukar sa a wasa. Shi kuma sharaɗin imani shine kawai san annabi. In ka tattara abin nufaƙa ƙin annabi ko imani san annabi shi kenan. Tunda duk sauran ibadu su ɗan salulu duk sun yi ko maulana, amma yau fitarkin asfali ne muƙamin su. Sallan ma irin ta bayan annabi. Wallahi yan uwa mu shiga taitayin mu. Sai na Abubakar ya sa kafa ya toshe. Kaga ba za ka yi imani ka ci bilis ba. A hasiban nasu an yi taraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna allazina min qablihim
La yubtanu. Alaikum. Falana alamanna.
allazina sadaqu wa lana'lamanna al-kazibin.
Eh.
Sai an dora ka an ga da gaske kake yi. Sai kuma an sa wa manzan Allah yo ai ko kai ko duk ba wannan ma annabi ne ya fi cancanta mu so shi sama da komai. Wallahi in bonanza tana yawa, abin da annabi ya ba mu ma yayi yawa. Wallahi maulana. Sai na Abubakar ya sa kafa ya toshe, kuma a nan abin yake. Macijiyar tana sarinsa amma ya kasa tashin annabi.
Subhanallah.
Kun ji fa? An yi tafiya, kun san annabi ya sa wani gadi ko?
Alaikum.
Ya ce ga dai yana tsaye akan annabi, annabi yana bacci, wani kafiri ya sa kibiya ya ɗana masa a bayansa, ko motsi mai kyau bai yi ba kada annabi ya tashi. Yi haka ya sa da kibiyar ya yar. Kai!
Subhanallah.
Ya ƙara ɗana mai ta biyu, ya ƙara zarewa a hankali. Ka mun ji za mu iya kwaikwaya wa'annan? Annabi ya tura wasu, ya tura wasu suka je sarkin garin ya kama su, ya sa aka tafasa man gero. Ya ɗau guda ɗaya ya tsumbula, ƙasusuwansa suka taso sama.
Subhan.
Ya kalli ɗayan ya ce yaya? Ya ce masa bin annabi da sansa yanzu aka fara.
Subhanallah. Subhanallah.
Yaya muke jin kanmu yanzu tsakaninmu da annabi? Shi sa sahibul faida ya ce uhibbuka, ina son ka ma damat hayati, matuƙar ina raye ina son ka manzan Allah.
I.
Wa in amutu, in na mutu ma urji baka alhubbi indi wala hiwal.
I.
Zan so a mun soyayyar taka cikin kabari na kar a san jamun. Ya ce uhibbuka manzan Allah, ina son ka hubban wani irin so la yukayyifu amrahu, da ba za a iya kwatanta ya yake ba. Wa kullal lazi ya hawa, duk mai son kama annabi ina son sa.
I.
Aw man yuhaddithu, duk mai zancen ka manzan Allah ina son sa.
Subhanallah.
Halaftu lahu bizati inni uhibbuhu widadan safiyan.
Inni. I. Safiyan.
Na rantse masa da Allah, na rantse da girman zatin Allah, na rantse masa annabi inni ina son sa wallahi. Widadan so safiyan tatacce original ɗin da ba na ban taɓa ma annabi kishiya ba. Fa ba isu Ibrahimu Lishauqi wahidun falastu usannihi wa lam aku ajma'u fahu Mustafa khairul khalaiqi Ahmadun bihi qutu ruhi indahu alqalbu yakhsha'u.
Subhan. Wahidun. Subhanallah.
Yace bala a faɗaka a cikin na hubbal Hashimi rabahu.
Rawahu.
San annabi shine ainihin riba. Wa madhi lahu sihrun arahu mubahu wa hamrun halalun lil kafuki.
Alhama. Subhanallah. Allah ya saka da alheri.
Yan uwa, zan takaita ga malamai, amma ina kiran mu abin da aka ce ka yi shine fifita san, ba wai kana son annabi ba. Dama ba na magana da wanda ya ce shi bai ga ayar da ta ce a so annabi ba, ni ba da shi nake magana ba. Ko ba haka ba ne? Ka gaya masa mu haɗa a kiyama, ko sai mu ga sallarsa za ta fidda shi. Eh, yo ai gurin kus annabi ne ya sallaci ɗan salulu fa. Sanda ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz. Abdullahi ɗansa ya yi dafi suna hanya ya zo bakin Madina ya cire takobi. Kowa yana Abdullahi an iso yana cewa eh, da babansa ya iso ya ce wallahi sai ka ce kai ne a zallo annabi ne a azo za ka shiga Madina da kanka. In ka ƙi faɗa yanzu zan cire kanka in tsira a mashi in shiga Madina ina alfahari na sara kanka.
To fa. Subhanallah.
Abdullahi ni na haife ka, ya ce ƙwarai na san kai ka haife ni amma baka kai annabi Muhammadu. Sai kai ne a zallu yanzu. Ce to shi kenan ni ne a zallu, ya ce ka saba kanka lafiya.
Subhanallah. Subhanallah.
To amma kuma soyayyar da da uba da uban zai mutu sai ya zo gurin manzo Allah. Ya Rasulullah, ka san abin da mahaifina ya aikata. Kuma ga lokaci yayi in baka yi mai addu'a ba Allah zai kona shi. Nabiyur rahmatin kuma har ya manta da wancan. Sai ya tashi.
Allah sarki.
Umar cewa yake kamar in riƙe annabi. Sai ya biyo ta nan ya tsaya shi ne fa yayi kaza shi. Ya san yana yi mai addu'a an sha shi ne fa yayi kaza annabi dai kawai yana tafiya. Ya ce in muka kusa haɗuwa sai in kauce in ƙara zagowa. Har aka je annabi ne ya mai sallah.
Subhanallah.
Mafi ƙarancin abin da ake cewa a sallan mamaci Allahumma kfirhu warhamhu. Ku ji da kyau a sharaɗinmu kuma da Allah shine walau izzalamu anfusahum ja'u
Fastaghfir.
wastaghfara lahumur rasul lawajadu laha.
Rasul lawajada tawwaba.
Duk abin da muka yi muka zo gaban annabi tawassuli kenan, ko ba haka ba ne? Irin abin da baban mu Annabi Adamu yayi ko muka zo da shi gaban annabi, annabi ya ce Allah gafarta ma dan Salulu, ya ce ba zan ba. Ko ya gafarta mai?
Subhan.
Yan uwa, ka taɓa tunanin me za ka yi ma Allah annabi nema ma gafara Allah ya ce ba zan ba? Ba dan baka isa ba ya Rasulullah, sai dai dan ba su ɗauke ka wani abu ba. Zanubin kenan. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, la ilaha illallah. In tastaghfir lahum 70 marratan falan abadan kawai. Eh, ba lam ba lan ta kora komai da ko abadan ba zan gafarta musu ba. Ba dan baka isa ba ya habibi, dan sun taba ka sun raina ka. Ga oda sabuwar sakula, wala tusalli ala ahadin mata minhum abadan wala taqum ala qabri.
Subhanallah.
Sabuwar oda, kakka sake. A istinbadi na ce Allah ya ba da wannan odan ne dan kada a ga annabi yana neman gafarar Allah baya yi a ce bai isa ba. Ko ni wannan nawa ne istinbadin ba abun kowa na gani. Kaga yan uwa mu dage san annabi shine. Yanzu bari in baku wasu misalai biyu daga kansu zan kare. Wannan sahabin ya zo ya ce ya Rasulullahi ina son kamun alfarma ka roƙa min Allah maƙotace ka a ranar alƙiyama. Ko sai ce to taimakanni da yawan sujada. Sharaɗinsa kenan ko? Wannan kuma ya zo ya ce ya Rasulullahi mata sa'a. Ko